بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Darasi ya gabata akan ɓangare na farko na darasi na tara, wadda ya kawo mana darasi na tara kashi biyu, alifun da ba'un. Mun karanta alifun, yanzu insha Allah ta'ala za mu karanta ba, duba zuwa ga cewa duka muƙaddimomi sun riga sun gabata. A ba shi ma tattaunawa ne tsakanin mutum biyu, ko kuma in ce tambayoyi ne da amsa, wanda kaga yanzu dama ilimi yana samuwa asali ne daga tambaya. Asalin kowane ilimi amsa ne na wata tambaya. Misali mota, ilimin kera mota tambaya ne na yaya za mu kera mota ko yaya za mu sauƙaƙe harkan sufuri. To gashi nan dai har zuwa jirgin sama da sauransu. Kowane ilimi ibara ne na amsa wata tambaya. To haka nan yanzu wannan yana koya mana tambayoyi a larabci da kuma amsa, ta yadda mene dama in ma ka tambaya a baka amsa ko kuma ka faɗa, ka faɗi magana. To su waɗannan abubuwan su ne muke ta yi magana a kansu. Inda yake ya fara da ba, sai yake cewa ainal mudarris, ina malamin? Sai ya amsa masa da cewa huwa fil fasil, yana cikin aji. Wa ainal mudarrisul jadid, to ina sabon malamin kuma? Sai yake cewa huwa indal mudir, shi yana wurin malamin, shugaban, headmaster kenan ko principal. To wannan kaga yanzu mun san yadda za mu yi tambaya akan waɗannan abubuwa ɗin. Sannan sai kuma sai aina talibul jadid, ina sabon ɗalibin nan? Sai yake cewa zahaba ilal maktaba, ya tafi library, wurin ɗakin littattafai kenan ko ɗakin bita za a ce. Sannan sai yake cewa man zalika rajul at-tawil, man zalika ar-rajul at-tawil, wane ne wancan dogon mutumin alladhi kharaja al'an, wanda ya fita yanzu nan min al-madrasa, daga makaranta? Wane ne wancan dogon mutumin nan da ya fita daga makaranta? Kaga wannan doguwar jumla ce wadda kai ma in kana so ka yi tambaya akan wani abu irin wannan, kawai abin da za ka yi amfani da shi kenan. Sai yake cewa huwal mudirul jadid, shine sabon shugaban da aka kawo, ko sabon headmaster ko sabon principal. Sai yake cewa wa manil waladu saghir alladhi kharaja al'an min al-fasl, wane ne ƙaramin yaron nan kuma da ya fita a aji yanzu? Wane ne ƙaramin yaron nan da ya fita yanzu a aji? Sai aka amsa masa da cewa huwa ibnul mudir, ai dan shugaban ne, dan headmaster ne ko dan principal. Sannan sai tambaya ta sake biyowa, liman tilka sayyarar jadida, liman tilka sayyaratul jadida, nawa ne wancan sabuwar motan? Sai yake cewa hiya lil mudir aljadid, wannan sabuwar motan na sabon mudir ne, sabon shugaban kenan. Hiya lil mudir aljadid, hiya lil mudir aljadid, na sabon, ita na sabon shugaban ne motan kenan da ake magana kanta. Sai tambaya ta gaba, liman hadha alkitabul kabir, wannan babban littafin nawa ne? A huwa lil mudarris, shin na malamin ne? Sai ya amsa masa da cewa la, ba nasa ba ne, huwa lil talib jadid, na sabon ɗalibin ne. Sannan sai tambaya na gaba, ainal mil'aqa, ainal mil'aqatu saghira, ina ƙaramin cokalin nan? Sai amsa da cewa huwa fil kub, yana cikin kofi. Duk da kaga Hausa ma kwaskwari ma kawai aka yi wa kalma kub, Bahaushe ya ce kofi, Bature ya ce kof, gashi nan dai ba a san wane ne ɗauke na wani ba. Sannan sai ainal kursiyul maksur, sannan ina karyayyen kujeran nan? Sai ya ba da amsa da cewa huwa hunak, yana can. Huwa hunak, yana can. Tamrin sai yake cewa iqra waktub, aiki na farko shine ka karanta ka rubuta. Gashi nan ya jero ma bayani, sai ka karanta din ka rubuta.
Sannan sai har zuwa na 10, sai aiki na biyu kuma yake cewa imla il faragh fi ma yali, ka cike tazaran nan da zai zo, alladhi baina qausain ba'da tahliyatihi al-alif wal lam inda luzum. Abin da yake cewa shine ka cike faragan nan, ka cike wannan tazaran da za a baka. Imla al faragha fi ma yali, ka cike tazaran nan da zai zo da dash ɗin nan kenan. Bin na'at alladhi baina qausain, da siffan da ke cikin bracket kenan. Kaga sai kawo mana sifa a cikin bracket, sannan sai ya ba mu da dash dash dash. To ka ɗauki sifan da ta dace ka cike wurin. Sai yake cewa amma wannan sifan ka lura da kyau, in ya cancanta a sa mata alif da lam sai ka sa mata, in kuma bai cancanta a sa mata alif da lam ba kar ka sa mata. Wannan shine abun da za mu lura da shi. In ya cancanta a sa mata alifun da lamun sai mu sa, in bai cancanta ba kuma kaga ba za mu sa ba. Sai yake cewa ba'ada tahliyatihi bil alifi wal lam inda luzum, bayan ka sanya masa alif da lam idan ya zama na cewa akwai bukatan sawa din, idan ya zama akwai bukatan lazim ne a sa alif da lamun din sai ka sa, in kuma ba bukatan sai an sa ba fa kaga sai an sa ba sai ka sa ba kenan. Wannan shine abun da mutum zai yi. Misali na farko kaga da ya ce ainal mudarris, ainal mudarrisu, sai a ƙarshe sai aka sa dash dash dash. To yanzu a nan sai mu yi tunani, shin jadid a nan in muka ɗauko jadid muka sa ainal mudarrisu jadid, sai mu tsaya mu yi tunani mu ce to yanzu wannan akwai buƙatar mu sa masa alif da lam ko ba buƙata? Dole akwai buƙatar mu sa masa alif da lamun. Me yasa? Saboda a nan akwai buƙatar a sa masa alifun da lamun. Me yasa? Saboda in ka lura da ka ga cewa muna da sifa, muna da mausuf, akwai sifa akwai kuma abun da aka siffanta. To kaga a nan wurin in ka lura da kyau zaka ga cewa ƙa'ida ne a ilimin nahau, ƙa'ida ne a ilimin larabci, duk lokacin da abun da za a siffanta yake ɗauke da alifun da lamun, to dole abun da za a sifa ma ya zama yana ɗauke da alifun da lamun. Kenan duk lokacin da abun da za a siffanta yake ɗauke da alifun da lamun, dole sifa ma ka sanya masa alifun da lamun. Yanzu a nan me aka siffanta? Za mu ga cewa an siffanta malamin ne. Menene siffan da aka bashi? An ce masa sabo. To kaga sabon malami, sabon malami. To a nan in ka kula zaka ga cewa kana da sifa shine sabo, kana da wadda aka siffanta shine malami. To in ka lura zaka ga kuma malamin yana da alifun da lamun a tare da shi. To kaga kenan sifan ma akwai buƙatan a sanya mata alifun da lamun. Wannan ƙa'ida ce da ya kamata mu riƙe, wadda ita ce za ta taimake mu wurin gudanar da wannan ayyukan. Ina fatan ya zama an fahimta. In ka duba kaga abun da za a siffanta yana tare da alif da lamun ma'arifa ne, to sifa ma dole ya zama ma'arifa ne a ko ina ne, a kowane lokaci. In aka siffanta wani abu to dole a samu daidaito tsakanin sifa da abun da aka siffanta ta fuskacin. In akwai alif da lamun shi ma dole ka sa masa alif da lamun. In bai da alif da lamun kuma bai halatta ka sa masa alif, ka sa wa sifansa alif da lamun ba. Kenan kamar yadda sifa yake haka abun da za a siffanta yake, kamar yadda abun da za a siffanta yake haka sifan yake. Kaga duk wanda aka fara baka, in aka fara baka wanda zaka siffanta, aka ce ka kawo masa sifa, sai ka duba wanda aka baka yana da alif da lamun, sai wanda zaka kawo shi ma dole ya zama yana da shi. Kawai shine abun lura a nan. Gashi nan haka nan zaka kawo har zuwa na 10 wanda yayi, har zuwa na 11. Sannan sai ikra, wannan kuma cewa aka yi kawai ka karanta. Sannan sai ya ja layi a ƙarƙashin allazi a kowanne daga cikinsu, wanda allazi ɗin nan suna ne da ake cikin sunaye da ake kira da ismul mausul. Suna ne da ake kira, misali ka ce wannan, wannan, kaga ismul ishara irin su haza, hazihi, wannan, wancan, wannan da sauransu, waɗannan sunaye ne na nuni. Amma wannan kuma sunaye ne na kaman ayyanawa, za ka ce wannan ko wannan ko waɗannan da suka yi kaza.
Kaga wannan ana amfani da su ne wurin ayyanawa. To su ne waɗannan. Kawai abin da ake buƙata shine ka karanta. Wannan kenan. A ƙasa in ka duba littafin zaka ga cewa ya kawo akwati. A cikin akwatin sai ya sanya baitun gida, jadidun sabo. Kaga ya siffanta gida da sabo. To a nan ma in ka kula zaka ga cewa gidan nan bai da alifin da lamun, shi yasa siffansa ma bai zama da alifin da lamun a tare da shi ba. Kenan an siffanta gida da cewa sabo ne. To kamar yadda abun da aka siffanta bai da alifin da lamun, haka nan siffansa ma bai da alifin da lamun. A ƙasa sai kaga ya sa aro yana cewa man'ut. Wannan kenan abun da aka siffanta shi ake kira da man'ut a Larabci, shi kuma ake kira da mausuf. Kenan duk inda ka gan shi zaka iya kiransa da mausuf, zaka iya kiransa da man'ut. Sannan sai jadidun sabo, na'atun shine sifa. Kaga sifan shine sabo, an siffanta gida da cewa sabo. To kaga sabo sifa ne. Dan haka yanzu wannan sifan shi ake kira a Larabce da na'at. In an ce na'at daidai yake da ka ce sifa. Sifa kuma kalma ce ta Larabci, a Hausa ma da shi ake amfani. Wannan kenan. Sai kuma ya kawo sababbin kalmomi inda yake cewa alkalimatul jadida, almaktaba library, al'an yanzu, al'an shine yanzu, almirwaha fanka, almustawsaf shine kaman wannan abun ba asibiti ba, pharmacy. Ban san sunan pharmacy da Hausa ba, ko asibitin shaka tafi ko menene, ban san dai me suke kiransa da Hausa ba, amma dai pharmacy shine ake kira da mustawsaf. Mustashfa kuma shine asibiti. Sannan sai almadarasatu thanawiyya shine kamar abun da ake kira da junior secondary school yanzu, kamar UBE kenan wanda muke da shi. Mutum ya gama primary zai shiga secondary ko, to shi ake kira da thanawiyya. Wasu kuma suna kiransa bil umum kenan, wasu suna kiran secondary thanawiyya, wasu kuma suna kiransa da mutawassita ko kuma idadiyya, kashi biyu kenan, junior da senior. Wannan kenan. Amma almuhim wannan shine thanawiyya secondary. Sai kuma wazir shine waziri, da Hausa ma waziri ake cewa, shine alwazir. Sai kuma shahir, shahararre. Sai kuma haddun mai kaifi. Haddun shine mai kaifi. Wannan shine ƙarshen darasi na 9, wanda insha Allah ta'ala a darasi na gaba za mu yi magana kan darasi na 10. Muna fata Allah ya datar da mu baki ɗaya. Sannan kar mu manta ayyukan nan wajibi ne kowane ɗalibi ya yi su. Sannan kuma a littafi kuma ya zama rubutu mai kyau ya fito sosai yayin da mutum zai ɗauki hoton ya goge bayan kyamaransa ya zama hoton yana fitowa. Tunda wasu sai na dage nake iya karantawa, saboda hoton rubutun bai fito sosai a hoton ba, sai ka yi zooming sannan kuma ka lura da kyau kafin ka karanta. To ya zama ana ɗan lura da kyau wurin ɗaukan hoton, ɗan goge bayan kyamarar ta yadda hoton zai fito sosai. Insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.